الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hadid. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 9. Faɗin Allah madaukakin sarki, huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Allah shine wanda yake sassaukar wa bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyi bayyanannu, li yukhrijakum min az-zulumati ila an-nur, don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Lalle Allah game da al'amarinku mai tausayi ne, Allah mai jin kai ne. Mun yi dogon bayani game da abin da ya shafi rahamar Allah da ya shar'anta mana a cikin wannan shari'a namu mai albarka. Addinin musulunci ɗungurungun Allah ya shar'anta ma bayi ne domin nufan bayi da alkhairi, domin fidda bayi daga cikin dufai zuwa ga haske, fitar da su daga cikin damuwa da kunci zuwa ga alkhairin duniya da lahira. Allah ya tabbatar da digadiganmu, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za mu amfani imaninmu a ranar alkiyama. Allah ya tabbatar da mu akan digadiganmu. Da yau za mu tashi a farkon aya ta 10, Allah ya mana jagora, Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
Bismillahir Rahmanir Rahim. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillahi. Allah ya ce me ke gare ku, me ya same ku? Allah ya ce ba za ku yi infaki a tafarkin Allah ba, ba za ku kashe dukiyarku domin taimakon addinin Allah, domin taimaka ma bayin Allah ba. Jama'a kun ji dai yadda kira da Allah subhanahu wata'ala yake yi, yake ta maimaituwa a game da abin da ya shafi infaki ko? Shine a taimaka ma addini, a taimaka ma bayin Allah, a tallafa wa waɗanda ba su da hali, a taimaka ma waɗanda suke da buƙata. Jiya mun karanta tun daga aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustaklafina fihi. Allah yana kira zuwa ga infaki, Allah yana kira zuwa ga taimakawa, tallafawa, ba da gudumawa domin taimaka ma addinin Allah, taimakawa da tallafawa domin taimaka ma bayin Allah. Bayin Allah, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi amfani da wannan daman, domin tana daga cikin Dama mafi girma da Allah ke ba wa mutum ya samu tsira a duniya da lahira. Jama'a, mun fahimta ko? Kuma idan muka yi dubi zuwa ga yadda ayoyin infaki suka maimaitu a cikin Alkur'ani, wurare da yawa Allah ya yi kira a yi infaki, a yi infaki, a yi infaki, a taimaka, a taimaka. Wannan kawai idan mai karatu ko sauraron karatu ya lura, zai yarda cewa addinin Musulunci bai yarda da zaman banza ba. Haka ne ko? Babu yadda za a yi a ce ta ko ta ina a cikin Alkur'ani da Sunna ana kira cewa ku yi infaki, ku taimaka, ku taimaka, ku taimaka, sannan kuma a ce waɗanda ake kira zuwa ga wannan taimakon 'yan zaman banza ne, ba su da sana'a, ba su da abin da za a yi. Zai yiwu addinin ya kira akan haka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sati 2 ko 3 da ya wuce ko, mun yi muhabara sukutum da guda da muka yi mata take da ba a sunna sai da sana'a. Ba a sunna sai da sana'a. Duk wanda ka ji yana nasabta kansa da sunna kuma ba shi da sana'a, wallahi ban da matsala ba abin da zai haifar wa sunna. Duk wanda zai yi da'awar sunna, tafiya a tafarkin sunna, kuma bai da sana'a, bai da aiki, bai da abin da zai yi a rayuwa wadda zai dogara da kansa, wallahi banda matsala ba abin da zai haifar wa sunna, banda matsala ba abin da zai haifar wa addini. Jama'a, mun fahimta ko? Babu yadda za a yi a ce Allah na kiran mu mu zo mu yi infaki, kuma a ce mu ba mu da abin da muka dogara wajen inganta rayuwarmu, abin da zai zama mana sababi wajen tsayuwa akan kafanmu, kuma a yi ta kiran mu a ce mu yi infaki. To idan ba mu da abun yi, da me za mu yi infakin? Akwai? Babu. Don Allah ustazai, kowa ya tashi nemi sana'ar da zai. Don Allah ustazai, kowa ya tashi nemi sana'ar da zai. Kar ku kashe zuciyanku, kar ku kashe zuciyanku. Ka san wani saboda tsabanci ba ya gani yake talauci ma ustazanci ne. Haka ne, akwai wanda yake ganin talauci ma ustazanci ne. Kuskure ne, ka tashi ka nemi abin da za ka yi. Gashi da yadda muke karantawa, Allah yana cewa ku yi infaki, ku yi infaki, ku yi infaki. To in baka da sana'a, baka da abin da zaka yi, kai da me zaka yi infakin? Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu wani annabi, babu wani annabi ko manzo daga cikin manzannin Allah kakab wadda bai da sana'ar da zai yi. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalna qablaka minal mursalina. Allah ya ce ba mu aika ba da wani manzo kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin manzanni duka, inji Allah, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face dukkan manzannina suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce kuma suna zuwa kasuwa neman kuɗi. Ina dai mun ji. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ya ce ba mu taba aika wani manzo daga cikin manzannin Allah ba kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face dukkan manzannin suna cin abinci. Allah ya ce wa yamshuna fil aswaq, kuma suna zuwa kasuwa neman kuɗi. Jama'a, ina dai mun ji. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita kasuwa neman kuɗi, kai a ina ka samo ustazancinka da zaka zauna a gida baka da abin da zaka yi? Zai yiwu? Bai kamata ba. Shi yasa Larabawa yana daga cikin abin da suke ma tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ba za su bi shi ba, ba za su yadda shi manzo ba ne. Saboda me? Wai saboda ya cika zuwa kasuwa neman kuɗi.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wa qalu, Allah ya ce cewa suka yi, wa qalu mali hadhar rasul, me ke ga wannan manzon? Wai wannan wani irin manzo ne? Ya akulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya neman kuɗi. Ina dai mun ji ustazai. Mali hadhar rasul, suka ce wannan wani irin manzo ne? Ya akulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana zuwa kasuwa neman kuɗi. Saboda haka dole ne akan dukkan wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama ya tashi ya nemi abun kansa. Duk abin da wani zai maka a duniya, kimarsa a wajen Allah Bai kai abin da za ka yi wa kanka ba, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Miqdam, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin, ma akala ta'amun, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min amali yadihi, wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma akala ahadun ta'aman qattu khairan, annabi ya ce babu wani mutum ɗaya a duniya da zai ci wani abinci, kowane irin abinci ne a rayuwarsa, mafi alkhairi min an ya'kula min amali yadihi, kamar ya ci abincin da shi ya nemo da kansa. Jama'a, ina muna ci? Duk abincin da wani zai baka, duk tallafin da wani zai maka, mafi alkhairi ko riga ce a ce kai kaje kai buga-buga ka nemo na kanka, annabi ya ce ita ce mafi alkhairi. Goro in zaka gutsura ka sa a bakinka, annabi ya ce mafi alkhairi wanda kai ka saya da kuɗinka. Jama'a, mun gane? Mutuwar zuciya ke sa mutum ya dogara a wajen a taimake shi, matuƙar yana da ƙarfi da ikon da zai tashi zai nemi na kansa. Ma akala ahadun ta'aman qattu khairan, annabi ya ce wani bai taɓa cin wani abu da zai ci da ɗai mafi alkhairi ba min an ya akula min amal yadihi, kamar ya ci daga abin da ya nema da hannunsa. Annabi sai ya ce wa inna nabiyallahi Dawud kana ya akulu min amal yadihi, domin Annabi Dauda alaihi salatu wassalam yana ci ne daga aikin da yayi da hannunsa, ya nemi abincinsa ya ci. Jama'a, ai muna ji ko? Ya tabbata a cikin hadisin al-Imam Tabarani a cikin al-Awsat nashi, Malam Albani ya inganta hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi, wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da wadda raina ke hannunsa. Wa kenan? Li an ya'khudha ahadukum habalahu, annabi ya ce wallahi a ce ɗayanku ya ɗauki igiyarsa, a wata riwaya thumma ya'til jabala, ya je ya hau kan dutse, fa ya hataqiba ala zahrihi, ya ɗauko icen a gadon bayansa, fa ya bi'aha, fa ya bi'aha, ya kasa ya sayar, fa ya kuffa Allahu bihi wata, Allah ya tsare mai fiskarsa, ma'ana Allah ya kare mai mutuncinsa sanadiyar wannan icen. Khairan lahu, annabi ya ce shine mafi alkhairi gare shi min an yas'ala nasa, akan ya je yana roƙon mutane, a aqawhu aw mana'uhu, su bashi ko su hana shi. Wani ɓangaren hadisin al-Imam al-Bukhari ya fidda shi. Ƴan uwana, muna fahimta? Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wadda raina ke hannunsa, ba Allah ba kenan? Annabi ya ce li an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayanku ya ɗauki igiyarsa, igiya, thumma ya'til jabala, ya je ya hau kan dutse. Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kaga ya ƙure ƙarshen duk wani mai macaccen zuciya. Don kar ka ce to yanzu ita ma ta ina da a samu, ya ce a ka je ka hau kan dutse. Ina je ƙarshe kenan. Hawa dutse wahala ne, saran ice akan dutse wahala ne, in ka sara ka sauko da shi wahala ne. Annabi ya ce wallahi ka je ka hau kan dutse, fa ya hataqiba ala zahrihi, annabi ya ce kuma ya ɗauko icen a bayansa, ba fa akan mashin ba. Fa ya hataqiba ala zahrihi, annabi ya ce kuma ya ɗauko icen a bayansa ba akan keke ba. Fa ya hataqiba ala zahrihi, ya ɗauko icen a bayansa ba akan jaki ba. Khairan lahu, annabi ya ce ya fi maka alkhairi min an yas'ala nasa, akan mutum ya je yana roƙon mutane. Jama'a, mun ji? Annabi ya ce ka hau dutse, ka je ka saro itace akan dutse, ka ɗauko a bayanka ba akan mashin ko akan keke ba, ka zo ka kasa ka sayar, ka riƙe mutuncinka. Annabi ya ce ya wuce, ya fi ka je kana roƙe-roƙen mutane. Jama'a, mun fahimta? Yau ne za ka samu ganan matasa zuciyansu ya mutu, wani ma yana nasabta kansa zuwa ga sunna, amma ba zai iya tashi nemi na kansa ba, ba zai iya tashi nemi na kansa ba. Kuma neman abun kai, neman abun kai ba ƙaramin alkhairi yake da shi ba, lada Allah ke bayarwa. Ka nemi na kanka, lada Allah ke bayarwa, lada Allah ke bayarwa. Wata rana marra rajulun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, Hadisi ne ingantacce. Wata rana wani mutum ya zo ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana zaune da sahabbansa. Fara'a ashabuhu min jaladihi wa nashatihi. Sahabban Annabi sai suka ga wannan matashi, wannan wanda ya wucen, a cikin nishadi, a cikin ƙarfi, gashi dunkulalle murɗaɗɗe. Annabi na zaune da sahabbai sai suka ga ya zo ya wuce, gashi da ƙarfinsa, a cikin nishadi. Kalu, sai suka ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, law kana hadha fi sabilillah, ina da a ce wannan matashin, wannan kakkarfan da ƙarfinsa da nishadin sannan zai tafi aiki ne don daga kalmar Allah, ba zai je yaƙi ba kenan, ko zai je ginin masallaci ko ginin makaranta? Suka ce ina ma fitowan sannan zai je wani aiki ne fi sabilillah. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, in kana karaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce ai wannan fitowar da yayin, idan ya fita ne zai je ya nemo abinci ma ƴaƴansa ƙanana, to ya fita ne fi sabilillah. Da shi da wanda ya fita jihadi aiki dai suka fita, inji Annabi. In kana karaja yas'a ala waladihi sigaran, idan ya fita ne zai je ya nemi abinci ma ƴaƴansa ƙanana, fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce ai ya fita ne fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini, in kuma ya fita ne zai je ya nemi abinci wa mahaifiyarsa da mahaifinsa wadda suka tsufa, fa huwa fi sabilillah. Nan ma Annabi ya ce ya fita ne fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi liya'ibbaha fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce kai idan ya fita ne zai je ya nemi abun da zai kare mutuncin kansa da kansa, Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah, ya fita ne a fi sabilillah. Ina dai ustazai kuna ji. Mutuwar zuciya ne, mutuwar zuciya ne mutum ya zauna ya zam. To yadda ayoyi suke kira a yi infaki, a yi infaki, wadda ba shi da abun yi yaushe ya taimaki kansa balle ya taimaka ma addini ko ya taimaka ma wani? Jama'a mun fahimta? Matsalar da galibi matasanmu suka samu, rena sana'a suke. Ganan sana'o'i da mutum zai nemi abinci ya riƙe kansa ya taimaki wani, amma yana kunya, saboda shi ya fi ƙarfin ya kasa yalo ko gauta ya siyar. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ya fi ƙarfin ya je ya yi ciyawa ya sayar. In ka yi ciyawa ana saya ko ba a saya? Ana saya, ana saya. Kai da ba ka da sana'ar da za ka yi, meye na jin ai ba abin kunya ba ne ƙarancin sana'arka. Abin kunya shine roƙon mutane. Wannan shine abin kunya. Annabi ya ce ka je ka yi ice, ka zo ka sayar, ka kare mutuncinka, shine mafi alkhairi akan ka je ana taimaka maka. To shi ba zai yi ba, yana ganin shi ba zai fara kasuwanci ba sai yana da 200,000. Haka aka ce ma ake kasuwanci? Ka je su masu kuɗin da kake kallon su manyan 'yan kasuwan ne, ka je ka tambaye su yaya su suka fara. Mu mun san waɗanda suke da gidajen mai manya-manya, wallahi sun fara sai da mai a galan ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne. Kai ne sai ka samu 500,000 kafin ka fara kasuwanci? Ka je ka yi ta zaman kashe wannan ka gani. Haka za ka ga mutum ya je ya zauna, ya yi NCE sa ko ya yi diploma, ya je ya yi interview bai samu ba, baɗi ya yi interview, sai fa ya shekara 5 wai yana neman inda zai je ya yi interview a ɗauke shi aiki. Ba za ka je ka koyi ko ɗinkin hula ka hutar da kanka ba? Dole ne sai ka yi aikin. Wannan aikin ba gwanda sai da ciyawa da shi ba. Haka ne. Mu tashi, addinin mu bai yadda ba. Allah ya ce mana babu wani annabi ko wani manzo daga cikin manzannin Allah face yana da sana'a, yana kasuwanci ko yana sana'a. Ba ku ji sai a ce Annabi Zakariya najjaran, kafinta ne ba? To kai don me zaka zauna? Duk inda ka zagaya bakin titin nan, ko kai ka kai kanka wajen mai walda ko kafinta ko wata sana'a kace kana so a koya maka, da a nuna maka ya ka kai sana'a. A shekara 2 ko 3 sai kaga kai ma za ka taimaki kanka har ka taimaka ma wani. Ƴan uwa muna fahimta? Sai an yi magana kai kabbara baka da ko sisi da zaka bayar fi sabilillah. Haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce don me ke gare ku, me zai hana ku ba za ku yi infaki a tafarkin Allah ba? Walillahi mirasu samawati wal ardi. Allah ya ce na ga Allah gadon sammai da ƙasai. Allahu akbar. Ma'ana ka cire dukiyar ka yi infaki, in ma ka ki ka yi infakin, Allah ya ce ni zan gaje komai da komai da yake bayan ƙasa, domin ai kowa zai kare. Kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kullu man alaiha fan, duk abin da ke bayan ƙasa zai kare. To wai abin da Allah ke kiranka shine ku yi infaki, ku taimaka, in ma kun ki ku taimaka, to komai za ku tafi ne ku bar ma Allah kayansa. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha.
نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Allah ya ce inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Allah ya ce lallai mu ne za mu gaji ƙasa da abin da ke bayan ƙasa. Ina yadda kowa ya zo haka yake komawa. Ai kun taba gani yadda ake kai gawa ko? Kana ganin ko zobe ana sawa gawa a hannunsa? Yadda aka karɓi aihuwarsa a duniya haka ake nade shi a tsumma a mai da shi raminsa. Ina abun ya bari duka a duniya. Allah ya ce to kowa haka da a watsi a bar mun kaya na duniya na da abun da ke duniya. To ashe kaga idan ka ƙi ka yi infaki, ka ƙi ka taimaka, ka yi a banza, don a nan za ka tafi ka bar shi. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka gani kamar yadda muka karanta jiya da Allah ke ba ma wadda ya bashi na arziki a hannunsa, to Allah na bashi ne a matsayin wakilci, a matsayin ka riƙe kafin lokaci yayi. Amma zai bar hannunka, zai bar hannunka, zai bar hannunka, zai bar hannunka. Idan ka samu dama na ka yi taimako, ka samu dama na ka yi taimako, ka yi taimako. Kar ka bar lokaci ya ƙure maka. Kar ka bar lokaci ya ƙure maka. Ka tsaya ka yi abin da ya kamata domin ya amfane ka. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, Qul li ibadiyal ladina amanu yuqimu salata.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul li ibadiyal ladina amanu, ka gaya wa bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, su tsaye da sallah, a tsaya a yi sallah yadda manzon Allah ya koyar da sallah, wa anfiqu, kuma su yi infaki, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane, min qabli an ya'tiya yawmun, Allah ya ce kafin wani ini ya zo musu, la bai'un fihi wala kilal, wadda ba su yi da sayarwa a wannan inin, sannan babu kuma ƙauna da soyayya balle wani masoyinka ya taimake ka. Allah ya ce ka gaya musu a dage da sallah, a tsaya a yi sallah, a tsaya a yi infaki, a tsaya a yi infaki. Muna ji ko bayan Allah? Mu yi ƙoƙari damar da muke da ita mu yi amfani da ita. Damar da muke da ita na mu yi taimako ma addinin Allah, mu yi taimako ma bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu tsaya damar da muke da ita mu yi amfani da ita kafin wannan damar ta wuce. Walillahi mirasu samawati wal ardi, na ga Allah gadon samai da ƙasai. Allahu akbar. Idan aka tsaye da bayi a filin alkiyama, Allah ya sa al'amarin ya zo mana cikin sauƙi. Tsayuwa za a yi, tsayuwa kusan na shekara 50,000 da a yi a filin alkiyama. To abin zai zo ya hau kan kowa. Annabi ya ce an kusanto da rana, dukkan matsaloli sun cakuɗe a wannan rana. To ƙarshe mutane sai su yanke shawara makansu da kansu cewa ku zo mu je mu nemi ceto, mu nemi alfarmar ceto a wajen wani daga cikin manzannin Allah, ya je ya roƙa mana Allah, Allah ya zo ya mana hukunci a wannan fili na alkiyama. Saboda yadda mutane suka ƙagu suka shiga halin kakanikayi, buƙatar su kawai a ɗaga su a wannan wajen.
Dan wuta shi ya gwammaci ma ya je wutan da ci gaba da wannan tsayuwan, saboda ai bai san wutan ba a wannan lokacin. Za a ɗunguma a je wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Annabi Adam kan ba shine uban kowa ba? Za a je a yabi Annabi Adam, a yi kirari ma Annabi Adam, kai ne Allah ya halicce ka da hannayensa, kai ne Allah ya busa maka rayi, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Ka je ka roƙa mana Allah, a zo a yi mana hukunci mu watse a filin kiyama. Annabi Adam zai ce a'a, zai ce yau Allah ya yi fushi. Hadisin Bukhari, Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa irin wannan fushin ba. Zai ce ni yanzu ba zan yi magana da Allah, domin in na faɗi abin da na faɗa ban san me da a mayar mini ba. Amma shawaran da zan baku, ku je ku samu Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, domin shi ne farkon manzo a cikin manzannin Allah a bayan ƙasa. Sai mutane su ɗunguma a je a samu Annabi Nuhu, a faɗi abin da ya siffanta da suna alkhairi, a yabe shi, a ce muna so ne ka roƙa mana Allah, Allah ya zo ya mana hisabi, mu bar wannan wajen. Annabi Nuhu zai ce ba zan je ba, ba zan iya ba. Ya ce yau Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa irin wannan fushin ba, kuma ba zai sake fushi irin wannan fushin ba. Sai ya ce nafsi nafsi. Wannan nafsi nafsi da kaji Annabi Adamu ya faɗa, wallahi ya faɗa ne shi kansa banda na Hawwa, shi ma ta kansa yake. Wai banda hauka, banda hauka. Wai wannan ranan da Annabi Adam yake cewa nafsi nafsi, Annabi Nuhu yake cewa nafsi nafsi, Annabi Ibrahim yake cewa nafsi nafsi, Annabi Musa yake cewa nafsi nafsi, wai a ce maka wai akwai wani waliyi wai da zai ɗauke kai wuce da kai? Kai ma you are very stupid. Wai ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Waye zai wuce da kai a nan? Waye zai wuce da kai a nan? Waye zai wuce da kai a nan? Sai ya ce ku tafi wajen Annabi Ibrahim. Sai bayi a ɗunguma a tafi wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim shi ma idan aka nemi wannan alfarmar ya ce ba zai iya ba, saboda Allah ya yi fushi. Shi ba zai ce komai ba, zai ce ku je ku samu Annabi Musa. Dama shi ne tun a duniya Allah ke magana da shi. A je a samu Annabi Musa, ya ce shi ma ba zai iya ba, shi ma ya ce nafsi nafsi. Allah ya yi fushi yau. Ka san a ranar ‘yan yankan kai su ma suna wajen. E, Allah ya yi fushi saboda kowa yau ya iso. Waɗanda suke tsafi da sassan jama'a su ma suna wajen. Waɗanda suka sa bayin Allah a gaba da zalunci suna nan a wajen. Wadda suke gina hotel-hotel ake zina da matan jama'a duk sun iso wajen. Kowane annabi zai ce yau Allah ya yi fushi. Ai ƙaryar kowa ta ƙare in an yi tashin kiyama. Kowa yana nan a wajen. Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa irinsa ba. Zai ce ku je ku samu Annabi Isa. Annabi Isa a je a same shi ya ce nafsi nafsi. Ƙarshe Annabi Isa zai ce musu ni fa shawaran da zan baku mafi sauƙi, ku je ku samu manzan Allah alaihi salatu wassalam. Amin. To kaga idan ka ɗauki Annabi Adam alaihi salatu wassalam a cikinsu, dukkan sauran guda hudun nan ai suna cikin ulul azmi minar rusuli. A cikin manzannin Allah su suka fi kowa daraja. Shi Annabi Adam an shigo da shi saboda shi ne baban kowa. Ina in dai akwai wani uban da zai iya alfarma ma wani, Annabi Adam kan ina shine uban uban kowa. To ya ce shi ma ba zai iya ba, ubanka zai iya? Ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Waɗannan ulul azmi minar rusul a cikin manzannin Allah su ne mafiya daraja, su ma sun ce ba za su iya ba. To akwai wani malami da zai iya? To zai ce duk wannan abin da kuke yi ku tafi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma duka bayi sai a dunguma zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A je a koka, muna neman ceto ne, Allah ya yi hukunci a tsakaninmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam muna gama complain sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha.
Zai ce wannan matsayina ne, ba wanda ya isa ya tsaya a wannan gun idan ba ni ba. Annabi ya ce zai je ya faɗi a gaba ga Allah, ya yi sujuda. A ya ce a lokacin Allah zai mishi buɗi, ababen yabo, kirari, yabo da jinjina ma Allah. Yayi, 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 yayi. Allah sai ce mishi, Muhammadu, ka ɗaga kanka. Sallallahu alaihi wasallam. Ka roki abin da kake so a baka. Ka nemi ceton da kake so a maka. Zai ce Allah, ina neman ceto ne mahalittu, a yi hukunci tsakaninsu. Allah sai ce to aje a yi sahu da mutane sahu sahu. Allah zai ce manzala zan zo in yi hukunci a tsakaninsu. To shikenan sai a zo a jera mutane. Allah zai zo domin hisabi da kisasi da hukunci a tsakanin bayi. To malamai suka ce yana daga cikin abin da Allah ke fara ambata ma bayi lokacin da zai gabatar da hukunci a kansu. Allah sai ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce ma bayi wa laqad ji'tumuna furada, Allah zai ce gashi kun dawo mana empty tsura, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku a karon farko. Wa taraktum ma qawwalnakum wara'a zuhurikum, gashi kun bar duk abin da muka baku a rayuwar duniya. Ina jama'a mun fahimta? Allah ya ce dama shi zai gaje kayansa. Haka kowa zai je ya tsaya a gaba ga Allah subhanahu wata'ala bayi riƙe da komai. Allah ya ce to kai ciyar, kai infaki, ka taimaka kafin Allah ya gaji kayansa. Wa taraktum ma qawwalnakum wara'a zuhurikum, Allah zai ce gashi kun bar duk abin da muka baku a rayuwar duniya, duk abin da ka taka a rayuwa haka da ka tafi ka bar shi. A zo a raba ma 'ya'yanka gado su ma su ƙare, idan akwai abin su ma a rabar gado, haka har kowa ya watsi ya bar abin a bayan ƙasa. Allah ya ce wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah, me ke gare ku, me zai hana ku ba za ku yi infaki a tafarkin Allah ba? Walillahi miratus samawati wal ardi, bayan na ga Allah gadon sammai da kasai, ma'ana na Allah ne. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Allah ya ce fa ba za su daidaita ba daga cikinku waɗanda suka yi infaki, suka taimaka, suka ciyar da dukiyarsu domin ɗaga addinin Allah kafin a yi sulhul Hudaybiyya. Waɗansu malamai suka ce alfathu a nan ana nufin sulhul Hudaybiyya, jumhurin malamai suka ce alfathu a nan ana nufin fathu Makka. Allah ya ce to ba ɗaya ba ne wadda tun musulunci yana cikin matsatsi, yana cikin kunci, ana rayuwa a cikin halin kakanikayi, ya cire dukiyarsa ya yi infaki kuma ya yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Allah ya ce ba za su daidaita ba da waɗanda suka ciyar suka yi yaƙi bayan an yi Fathu Makka ko bayan an yi sulhul Hudaybiyya. Jama'a mun fahimta? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Allah ya ce ba za su daidaita ba daga cikin ku wanda yayi infaki, ya ciyar da dukiyarsa, yayi yaƙi kafin Fathu Makka ko sulhul Hudaybiyya. Ulaika a'zamu darajatan. Allah ya ce waɗannan da suka yi infaki kafin sulhul Hudaybiyya ko Fathu Makka, suka yi yaƙi kafin sulhul Hudaybiyya ko Fathu Makka, su ne mafiya girman daraja min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, akan waɗanda suka yi infaki, suka ciyar da dukiyansu wajen taimakon Allah, suka yi yaƙi don ɗaga addinin Allah bayan sulhul Hudaybiyya ko bayan Fathu Makka. Jama'a mun fahimta? Allah ce ba ɗaya ba ne. Waɗanda a farkon al'amarin musulunci, musulunci na cikin halin kakanikayi, suka kashe dukiyarsu, suka yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah, ba ɗaya ba ne Da waɗanda suka ciyar kuma suka yi yaƙi a bayan musulunci ya samu walwala, ya samu daula. Allah ya ce ba ɗaya ba ne. Jama'a, mun fahimta? Ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne, ba ɗaya muke da su. Ba ɗaya muke da su ba. Ba ɗaya muke da su ba. Su kansu a tsakaninsu, wadda suka fara aikin a karon farko, suka yi infaki, suka ciyar da dukiyarsu, suka yi yaƙi, Allah ya ce darajarsu ba ɗaya ba ce da waɗanda sai bayan musulunci ya samu fatihi, ya samu sauƙi, abubuwa sun fara gudana a cikin aminci, tukunna su suka yi yaƙin kuma suka yi infakin. Allah ya ce darajarsu ba ɗaya ba ne da waɗanda suka rigaye su. Amma dai Allah ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna, ay kullu wahidin minhum wa'adallahu alhusna. Allah ya ce kowane ɗaya daga cikin su, da na farkon da na biyun, Allah ya musu alƙawarin gidan aljanna, duka ƴan aljanna ne. Amma dai waɗancan sun fi tsada akan waɗanda suka biyo daga baya. Jama'a, mun fahimta? To yanzu mu kuma da mu da su ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Shi yasa idan kaga mutum na zagin sahabin annabi, to kawai ɗan asara ne. In kaga mutum na taɓa sahabin annabi, to kun ji dai abin da Allah ya faɗa. Ba ɗaya ba ne. Waɗanda suka yi yaƙi kuma suka yi infaki kafin a yi sulhul Hudaybiya ko Fathu Makka, da waɗanda suka biyo bayansu, kuma kullum wa'adallahu husna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Dukkan su haka Allah ya ce, wa kullan wa'adallahu husna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Kuma ko baka so, Allah ya musu alƙawarin aljanna, kuma ko baka so, za su shiga aljanna. Haka ne, haka suka yi aikin. To kai da Allah ya ce sun yi wannan aikin, sun yi infaki, sun yi jihadi, bayan Allah in ba su da sana'a da su yi wannan aikin ne? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Hadisi ne ingantacce, al-Imam Tirmidhi ya fidda hadisi. Sayyidina Umar shi yake faɗan labarin da kansa, ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an natasaddaqa. Yace wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu mu yi sadaka. Fa wafaqa zalika indi malu. Yace sai aka dace wannan lokaci da annabi ya ce ayi sadakan, Umar ya ce sai aka dace ina da kuɗi a lokacin. Fa qultu, Sayyidina Umar ya ce sai nace, al yawma asbiqu Ababakar in sabaqtuhu yawman. Yace yau zan yi musabaka da sayyidina Abubakar, yau zan tsere ma sayyidina Abubakar, in ma ban taba shan gaban Abubakar ba, to yau gashi annabi ya ce a kashe kuɗi ma addini, gani kuma da dala. To bai ma yi maganan kowa ba, ya ce yau da Abubakar damu buga. Jama'a, kuna ji? Iman Allahu akbar. Yace faji'tu bi nisfi mali. Sayyidina Umar ya ce sai na je na raba dukiya ta gida biyu, sai na ɗauko rabi, sai na kawo gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, ma abaqaita li ahlika, Umar, me ka rage ma iyalanka? Fa qultu, sai nace nisfa, na rage musu rabin dukiyar, biyu na raba duk abin da na mallaka, na bar rabi ma iyalaina, na kawo rabi. Fa'ata Abubakar bi kulli ma indahu. Umar ya ce muna zaune kawai sai ga Sayyidina Abubakar ya tattaro duk abin da ya mallaka ya kawo manzan Allah. Umar ɗin fa da kansa yake faɗa. Wa ata Abubakar bi kulli ma inda, Abubakar sai ya tattaro duk abin da ya mallaka a duniya sai ya kawo gaba ga annabi. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, ma abaqaita li ahli, me ka rage ma iyalanka? Fakala, sai ya ce, abaqaitu lahumullah wa rasulahu. Ya ce na bar musu Allah da manzan Allah. Fakala Umar, Umar sai ya ce, ai ya ga an sha gabansa, la asbiquhu ila shay'in abadan. Yace har abada baran sake musabaka da sayyidina Abubakar ba. Duk duniyar sahabbai sun yarda sun miƙa wuya, Abubakar ya sha gabansu. Amin. Yace la asbiquhu ila shay'in abadan, bazan sake tsere tsere, Ba zan sake wani karawa da Sayyidina Abubakar ba. Shi Sayyidina Abubakar bai san ma yayi takara da shi ba. Ya ciyar ko bai ciyar ba? Bai da sana'a zai wannan ciyarwa? Ba zai yi ba. Amin. In bayi da sana'a ba zai yi ba. Wani hadisi shi ma al-Imam Tirmidhi ya fidda shi, Malam Albani ya inganta hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mali ahadin indana yadun illa wa qad kafa'nahu ma kala Ababakar fa inna lahu indana yadan yukafi'uhu Allah biha yawm al-qiyamah wa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakr walau kuntu muttakidan kalilan latakastu Aba Bakr ala inna sahibakum Khalilullah. Annabi ya ce mali ahadin indana yadun illa wa qad kafa'nahu. Annabi ya ce babu wani a duniya da yake da falala a kanmu face mun biya shi. Duk wani wadda zai ce wai yayi wa musulunci kaza, wai yayi wa manzon Allah kaza, wai yayi wani hidima a musulunci, annabi ya ce ba wani mutumin da ba mu biya shi ba, ma kala Ababakar. Annabi ya ce wadda har yanzu ba a biya shi ba kawai Abubakar. Domin shi Sayyidina Abubakar lafiya da Allah ya bashi, musulunci ya fi shi amfanin lafiyarsa. Inda za a ware abinda ya mora a lafiyarsa da abinda musulunci ya mora a lafiyar Abubakar, abinda musulunci ya mora a lafiyar Abubakar ya fi abinda Abubakar ya mora a lafiyarsa. Makala Ababakar ya ce Abubakar ne ba a biya shi ba, shi Abubakar nashi kason annabi ya ce shi sai an je kiyama, a duniya ba abinda za a biya Abubakar da shi. Fa inna lahu indana yadan, Abubakar yana da wata falala, wata baiwa, wani tukuici da za a mishi, yukafi'uhu Allahu biha yawmal qiyama. Shi ranar alkiyama Allah zai mishi sakayya akan wannan abinda za a bashi na tukuici. Sai annabi ya ce wa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakr. Annabi ya ce duk duniya ba wadda kuɗinsa ya amfane ni kamar yadda kuɗin Sayyidina Abubakar ya amfane ni. Wannan maganan ai gaskiya ce ko ƴan uwana? Annabi ya ce ba wani mai kuɗi da dukiyarsa ta amfane ni irin yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfane ni. Sai ya ce walau kuntu muttakidan kalilan, inda zan riki badade latakastu Ababakar, ya ce da Abubakar zan riƙa. Yayi ko bai ma? To abun tun da dumi-duminsa su suka yi aiki. To wai wani shi wanda ya tsara a duniya Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zagi Nana Aisha, ya zagi Hafsa. Kaga wannan ai da ka aife shi gwanda baka aihu ba har ka mutu. Har ka mutu wanda a ce baka aihu ba, da ka aifi wanda zai zagi Sayyidina Abubakar. Allah fa a Qur'ani yace lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim
الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله فضلا وينصرون الله ورسوله. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Da Allah yazo yake bayani akan waɗanda za a ɗauki infaki a basu, sai ya ce lil fuqara'il muhajirin, ku ba da wannan dukiyan wa faqiran muhajirai alladhina ukhriju min diyarihim, waɗanda aka fidda su daga cikin gidajensu, wa amwalihim da dukiyarsu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna masu neman falalan Allah da yardan Allah. Kuma Allah sai ya ce wa yansuruna Allah wa rasula, kuma suna taimakon Allah da manzon Allah. Ku kalli wannan gaba, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah ce suna, ba fa su suka ce muna neman yardan Allah ba, Allah ne ya ce ya bata guna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalan Allah da yardan Allah. Sai kuma Allah ya ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna masu taimaka wa Allah da manzon Allah. Allah ne ya ce suna taimakawa Allah da manzon Allah. Taimakon Allah kan ba taimakon addinin Allah ba? Allah ya ce to suna yi. Sun yi ko ba su yi ba? Sun yi. Allah ya shaide su. Ai ƙarshen ayan ma ya ce ulaika humus sadiqun. Allah ce waɗannan su ne masu imanin gaskiya. Ka san dama imani Allah ya ce zai tantance don ya gane na gaskiya, don ya gane wanda ba na gaskiya ba. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina.
الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce zai ta kawo jarrabawa don ya jarrabi waɗanda suka gabace mu ma. Me yasa Allah zaka yi jarrabawan? Yace domin ya ware, ya bayyanar da waɗanda suka yi imanin gaskiya da waɗanda suka yi imanin ƙarya. To su sai ya ce ulaika humus sadiqun. Ina mun ji nasu. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ce amma da wanda suka yi infaki na farko da wanda suka yi infaki a bayan Fathu Makka ko kuma sulhul Hudaybiyya, Allah ce duka Allah ya musu alƙawarin al-husna. Al-husna shine gidan aljanna. Wallahu bima ta'maluna kabir. Lalle Allah masani ne game da abin da bayi suke aikatawa. To sai Allah ya ce
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Allah sai ya sake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Allah ya ce wai su wane ne wadda za su ranta ma Allah rance mai kyau? Kun ga an sake dai maganin infaki ko? Kun ga dai babu yadda za a yi al'umman da ba su da sana'a a yi ta ja musu waɗannan ayoyi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, shin wane ne zai ranta ma Allah rance mai kyau? Jama'a mun fahimta? Malam Usaimin ya ce akwai waɗansu fa'idodi guda biyu masu ban sha'awa a cikin wannan jumla. Na farko Allah sai ya ce man zallabi yuqridullaha, waye zai ba da bashi wa Allah? Allah sai ya yi amfani da bashi akan taimakon da za ka taimaka ɗin, sai ya ce bashi. Malam Usaimin ya ce saboda shi Allah ya rubuta mana ko kai ne da ɗan uwanka ka karɓi bashinsa to dole ka biya shi. To yanzu Allah kuma sai ya ce ka bashi bashi, zai biya ko ba zai biya ba? Wai saboda ka samu tabbas za a biya ka ninkin ba ne. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ya ce sai Allah ya yi amfani da lafazin bashi, saboda ko kai ne ka karɓi bashin ɗan uwanka an wajabta maka sai ka biya bashin, to Allah ya ce ka bashi rance kuma ya ƙi biya rancen? Ya ce to Allah ya ambace shi bashi ne saboda ka tabbatar kana da garanti za a biya ka. Na biyu kuma sai ya ce yuqridullaha, ranta ma Allah, saboda kar ya shigo ciki. In za ka bayar ya zama Allah ka bawa, kenan ba don Allah kai ba. Kaga in riya ta shigo ciki ka ba ma Allah, kaga ka ba ma wanda kai don ka burge shi, kaga sai ka je ka nemi sakamakon ka a wajensa. Abu na farko rance ne kuma da a biya ka. Abu na biyu karanta ma Allah, to in kuma ma Allahn ka bawa Allah zai biya ka. Wannan malamai suka ce saboda a kauce mashigar riya duk lokacin da kai wani abu da ake yi don neman lahira, amma kai sai ka yi shi don ka burge wani ko don ka ɓata wani ko don neman yardan wani ko don samun abu a wajen wani, to kaga aiki ai ya lalace, domin kai ba don Allah ka yi shi ba. Yanzu ko asusu aka daga a masallaci ba ka ana rubuta fi sabilillahi, to wai in da ka sa ya zama don Allah ka sa, kar ka sa ne don an ce kai ka kwana biyu ba ma ganin wani na sa, ya ce bari ka sa. A to nan kaga sai wa'anda ka sa don su za a tura ka wajen su ranar kiyama su baka sakamakon ka. Da su baka? Ba za su baka ba. Suna nema ne. Allah ya ce man zallabi yuqridu Allah qardan hasanan, shin wane ne zai ranta ma Allah rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu, Allah sai ya ninninka mishi abin da ya bayar din. Ka san idan mutum ya ɗauki naira ɗaya sai ya taimaka da ita. Jiya ba mun karanta hadisi, annabi ya ce ko tsagin dabino akwai abin da zai tsare ba?
Tsagin dabino Annabi ya ce ka kare kanka daga wuta da shi. To idan mutum ya ɗauki naira 1 sai ya yi infaki da shi don Allah, to wannan naira ɗayan mafi ƙanƙantan farashi da Allah ke biya shine naira 700. Mun gane ko? Duk abin da ka yi infakinsa, wannan abun mafi ƙarancin farashi da Allah ke biya shine abun da ka bayar ɗin a ninka maka ninki 700. In 1000 ne za a ninka ta 700. Duk abin da ka bayar, amma babu ƙasa da 700. In dai don Allah ka yi.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Zai. Allah ya ce, matsalin ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke infaƙin dukiyansu, suke ciyar da dukiyansu, suke taimako da dukiyansu fi sabilillah a tafarkin Allah, ma'ana suke yin abun don Allah. Kamasali habbatin, Allah ya ce kamar ƙwaya ne guda, gero ne, dawa ne, ƙwaya ne guda na abin da ake shukawa. Da aka shuka wannan ƙwaya gudan, ambatat sab'a sanabi, sai ya tsirar da zangarniya guda bakwai. Guda ɗaya aka shuka, sai ya fidda zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Allah ya ce jikin kowace zangarniya sai aka samu ƙwaya 100. An samu ƙwaya 100 nawa kenan? 700. Allah ya ce to misalin abun da wani yayi infakin sa fi sabilillah, mafi ƙarancin sa 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah na ninnin kama wanda yake so. Daga 700 ɗin nan ne fa ta ƙasa, to ta sama kuma yudha'ifu liman yasha. Wallahu wasi'un alim. Allah ai mayalwacin falala ne, Allah mai ilimi ne. Bayan Allah, kun ga dai yadda ayoyin nan suke ta kira akan ayi infaki. Shi yasa zaka ga ko da ayoyin Alkur'ani kake karantawa, zaka ga yadda ake gabatar da dukiya akan aikin kai da kai. Ma'ana abin da kai zaka iya tsayuwa kai a cikin al'umma, abin da zaka iya tsayuwa kai a hidimar addini, dukiyarka sai ta yi ninki goma wannan abun. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To ashe al'ummar da suke da wannan tsari, al'ummar da suke da wannan tsari, a ce kuma ba su da abin da za su, ba zai yiwu ba. Sai a ce ku yi aiki ma addini da dukiyarku da kayukanku, sai ka samu wurare da yawa ana gabatar da dukiya kafin a ce da kanka, domin kai ko baka samu yi ba, in kuɗinka ya tafi abin zai yiwu. Jama'a mun fahimta? Mu yi ƙoƙari abin da muke karantawa mu dinga sashi a cikin aiki. Abinda zai faranta mana rai ya ƙarfafe mu da tattalin arzikinmu shine matasanmu kowa ya tashi ya nemi sana'a, kowa ya tashi ya nemi abin da zai, kowa ya tashi ya nemi abin da zai. Musamman sana'ar almajiri tana da saurin yin albarka. Sana'ar almajiri tana da saurin yin albarka saboda shi ya san ka'idodin shari'a, ya san ka'idodin shari'a, hanyoyin da zai bi a harkar Allah ya albarkaci abin shi ya sani. To idan muka tashi muka tsaya akan kafafunmu, to da ka ga waɗansu ababen mun wuce su, waɗansu abubuwan mun wuce su. Allah ya sa albarka a cikin sana'armu da kasuwancinmu. Allah ya sanya albarka a cikin ayyukanmu. Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Sannan kuma yana da wani babban sakamako na karamci a ranar alkiyama, shine gidan aljanna. Allah ya tabbatar mana da alkhairansa duniya da lahira. Bayan Allah sai mu kwana a nan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.